Ala le ka bon. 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 Tando Ala ye jaba don kolu mari le, mahinala le hinala le, sarali lo mansa le, an y'i le batola, an y'i le matarala, jani an kanda sila telenɛ bɔrɔ kan, i nɛmanɛ mɛnu ma wolu la sila le ko ye, mɔnɛ kɛnɛ mɛnu ma wolu ta ko tɛ, filibantelu fana ta ko tɛ. Ala kɛ ten. Ala mari gbɛdɛ t'ale kɔ, n'i m'ale lɔnɛ jɛdɛla le, jinkɔn t'a midala kuma tɛ sinɔ ma. Fɛn bɛɛ la ta di mɛn ye sanu kɔnɔ ani mɛn ye du kɔnɔ. Jɔn bɛ se ka solonali ka bada n'a ma diɲɛ? A ka mɔɔlu ɲɛ ko n'alu kɔ ko bɛɛ lɔn. Alu don tɛ foyi kalama ale la lɔnni dɔ fo mɛn b'a diya. Ala wanɛ yiriwanɛ sanu ni dugu bɛɛ ma. O fila la tanka don t'a dew la foyi la. Ale le ponkin belebele di. Ala le ka bon. Ala bada tando b'a lamɛn. Ala le ka bon. Ala le ka bon. Ala le ka bon. Ala le ka bon. Tando Ala ye jaba don kolu mari le, mahinala le hinala le, sarali lo mansa le, an y'i le batola, an y'i le matarala, jani an kanda sila telenɛ bɔrɔ kan, i nɛmanɛ mɛnu ma wolu la sila le ko ye, mɔnɛ kɛnɛ mɛnu ma wolu ta ko tɛ, filibantelu fana ta ko tɛ. Ala kɛ ten. N'i ma bɛɛ tolima sinɛ a baara nɔ le kun kɔdɔ fo kini bolola k'alu.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi masu kallo da saurare na da wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda naga ana ta yayata wannan bidiyo na sallah, kamar idi ne ake a nan, amma da wani yare, karatun fatiyar da yare, kabbarar da yare, ba tare da ana amfani da kalmar a larabci ba. Tunda mun sani dai Allah ta'ala ya saukar da Alkur'ani ne da larabci, kuma duk wani shari'a ko na addini da za a gabatar da shi wanda yake da alaƙa da bautan Allah, ana gabatar da shi ne da wato ainihin larabci. Muna sane da cewa komai na addini yana da tsari kuma yana da ƙa'idoji, sawa'un wanda zai shigo yanzu cikin musuluncin, sawa'un wanda yake ciki. Doka na musulunci yana nan. To amma sai dai addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne kuma mai ƙoƙarin duba maslaha. Shi yasa za mu ga Allah ta'ala yana faɗa a Qur'ani da dama, yana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim. Ba mu sanya kunci, ba mu sanya muku kunci a addini ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ne, baya nufin ku da tsanani. Shi yasa za a ga babu wani abin da za a yi na addini face za a ga cewa idan ya gagara akwai yadda za a yi, idan kaza ya gagara ga yadda za a yi, idan kaza ya gagara ga yadda za a yi. To amma sai dai akwai wasu abubuwan da za mu iya dubawa a mahanga ta ilimi da kuma makoman malamai a kanta.
Shi irin wannan sallar da ake yi ya halatta mutum ya yi sallan farilla ko nafila da wata yare da ba Larabci ba, ya halatta ko bai halatta ba? Wato saɓani ne tsakanin wato abin da ya shafi malamai. Malamai sun yi saɓani game da shin ya halatta mutum idan zai karanta wani abu na Alkur'ani kamar Suratul Fatiha ka fassara ta ta fuskan faɗa da yaranka kamar yadda wayannan suke yi, ko dole sai ka yi da Larabci. To za mu ga malamai kamar irin su Ibn Qudama, duk da dai jamhurin malaman Malikiya sun tafi akan cewa, da kuma Shafi'iyya da Hanabila, cewa sun tafi akan cewa bai kamata a yi hakan ba. Sawa'un mutum ya iya Larabcin ko bai iya ba, dole dai zai kawo wani abu badal, ko kuma dole akwai bukatan ya ba abin ga mataki kamar haka. Sun kafa hujja ne da faɗin Allah ta'ala ya ce faqra'u ma tayassara, sai ce min alquran, ku karanta abin da ya sauka na Alqur'ani wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za mu ga kamar irin Ibn Qudama ya kawo a cikin littafinsa Al-Mughni, ya ce baya halatta mutum ya karanta Qur'ani da abin da ba Larabci ba, ko mutum ya zo da wani lafazi ko da kuwa Larabci ne, in dai ba Qur'ani ba ne, ba yadda Qur'ani ya zo da shi ba, Ibn Qudama yake cewa baya halatta. Amma daga cikin manyan malamai wanda suke ganin akwai halaccin haka kamar irin su Abu Hanifa, ya ce ma ana iya karanta Alqur'ani da Farisanci, yana iya karanta Qur'ani da wato ainihin Farisanci. So wannan magana ce wanda yake da karan juna ne ga malamai, sai dai malamai kaman wasu malaman suna ganin kamar irin su Shafi'iyya suna ganin cewa a iya karanta idan mutum ya gaza. Misali mutumin da yanzu sabon musulunta ne, ya musulunta bai iya Fatiha ba, bai iya komai ba, sai malamai suke cewa zai bautawa Allah ne ta fuskan abubuwa kaman haka. Za a koya masa abubuwa mafi saukin da zai iya riƙewa yanzu ya bauta wa Allah. Misali tunda bai iya Fatiha ba, amma yanzu ya musulunta, wajibi ne yanzu sallah a kansa. To tunda bai iya Fatiha ba, kaga a nan za a bashi wasu lafuza wanda yake da alaka da zikiri da girmama Allah, a ce to yanzu ya riƙe su a matsayin wa abin bauta, ya abin da zai bauta wa Allah kafin a ce ya iya wayancan nan. Tunda ba za a ce ba zai bauta wa Allah ba sai ya iya wayancan nan. To shi yasa a nan wajen yake nuna maka cewa mahimmancin ilimi ya fi mahimmancin bautawa Allah da jahilci. Shi yasa ba da hankali ko ba da mahimmanci wajen ya za a san a bautawa Allah. Shi yasa za mu ga kafin a ce ka bautawa Allah sai an koyar da kai ilimin da za ka bautawa Allah. Kafin amma maganan Allah sai an koyar da kai waye Allah. To shi yasa za mu ga Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. To za mu ga a nan waje yana nuna fa'alam, yana nuna ilimi ne ke jagoranci ba aiki ba. So da dama za mu ga cewa mutane da dama game da sha'anin addini muna gabatar da abin da ya shafi aiki ne kafin abin da ya shafi ilimi. To shi yasa za mu ga Imam Bukhari ya buɗe babi na musamman cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amal kenan, ban manta ba, babin da ke magana game da ilimi kafin magana da wato aiki su biyo baya. To shi yasa a wannan matakin nake ganin cewa duk abin da za mu gani irin wayannan mutanen da suke gabatar da sallah haka, za mu ga cewa hatta kabbara da kabbara mafi sauƙi ne cikin faɗinta Allahu akbar, ba sa faɗinta da Larabci sai da yaransu. To kaga irin wannan ibada a mafi mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa koyan ko kuma a yi badalinsa idan mutum ya gagara faɗa da Larabci, to ya samu wani zikiri mafi sauƙi ya amfani da shi. San kalmar dai Allahu akbar dai ko wanda ba musulmi ba ya san yadda zai furta ta, ba da wanda zai ce bai taɓa da labarin musulunci ba. To a taƙaice ko akalla ma ita suke faɗa don asanci a bautawa Allah suke. To za mu ga gaba ɗaya ibada da suke yi da yaran suke, wanda bai halatta ba haka, an fi buƙatan a yi ta dawa da yaran da Allah ya saukar, ita ce Larabci. To a wannan babin nake ganin cewa irin wayannan mutanen da suke wannan abin, duk da na san wayannan yana da wahala in suna da alaka da Najeriya, akwai buƙatan samun malamai ko wasu al'umma da suke da alaka da ilimi su ziyarci irin wannan gurare, tun daga abin ya fara fita media sai a duba a wani guri ake wannan abin domin a je a ceci rayuwarsu su bauta wa Allah kamar yadda Allah ya saukar da abin da ya shafi bautan. To a wannan babi nake ganin cewa ba bakon abu ba ne irin wannan abubuwa, amma malamai sun tattauna. Kuma mafi kyawun zance da mafi kyawun ingancin fatawa shine Mutum idan ba zai iya kyautata larabcin ba, ba zai iya yi ba, misali sabon musulunta ne ko bai taɓa jin labarin musulunci ba, mai yiwuwa haka. To ya kamata ya zama badal abin da zai canza ya zama badal ɗinsa ya zama shi ma larabci ne, ko aƙalla wani zikiri da zai riƙa amfani da shi wajen girmama Allah kafin a ce ya wato ainihin amfani ko kuma a ce ya samu abin da yake so ya bauta wa Allah da shi a babin ilimi kenan, madadin a ce ya yi amfani da wato ainihin yaransa. Kai kana jin abin, kai ka san ba wani shu'uri da ake samu wajen bautawa Allah, bai kama da ana bautawa Allah haka ba. To saboda haka wannan ya rage aiki ne wajen malamanmu wajen binciken wannan lamari domin samo inda wayannan al'umma suke, domin a gyara musu yadda za su bautawa Allah. Mai yiwuwa ma watakila su iya fahimta su kenan ba za su iya bautawa Allah ba tare da sun ji sun nemi ilimin Arabiya ba da kuma ilimi na abin da ya shafi Kur'ani. Mai yiwuwa an ba su halaccin haka ma, kaga sai su sada shantakewa da batun maganan karanta Kur'ani. Kuma mun sani cewa shi karanta Kur'ani yana da lada a kowane harafi lada 10. To idan ka karanta da wani yare baka da ladan da ake buƙata da sai inda yaren da Allah ya saukar da Alkur'ani ne. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya datar da mu, ya karɓi ayyukanmu, ya gyara mana kurakuranmu, ya yafe mana. Wallahu a'lam.